Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A har kullum ni ne a tare da ku Kabir Ishaq, Gidan Magani Herbal Center, da nake gabatar muku da wannan shiri mai albarka a cikin wannan shafi namu mai suna Gidan Magani Herbal Center. A cikin wannan shiri mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau zan gabatar da wasu ƙwarya-ƙwaryan magunguna masu matuƙar amfani ga maza, wanda wannan shiri namu na yau muka yi masa take da suna maganin ƙara aure. Abin nufi, idan kai amfani da waɗannan magungunan, in Allah ya yarda, in dai ka haɗa yanda ya kamata ka haɗa, za ka samu cikakken kuzari irin na maza, ta yanda idan wato uwar gida bata kasance mai juriyar gaske ba, sai ka ji cewa lallai kana da buƙatar ya kamata kai ƙari. Wataƙil idan ka kasance ka jima da wato ɓangare ɗaya, da zaran ka yi amfani da wannan maganin za ka ji cewa ashe baka tsufa ba, kana nan da ƙwarinka. Ka ga daga nan sai a fara tunanin ƙari. Babu shakka a baya mun kawo bayanai, bidiyoyi da magunguna kala daban-daban waɗanda suke amfani wa maza ta ɓangarori mabambanta. Amma a yau ina ɗauke da wasu itace waɗanda kusan ba mu taɓa yin bayani a kan su ba, musamman ta wannan ɓangaren. Don haka zan faɗi magunguna kusan nau'i uku wanda ya fiye maka sauƙin haɗawa a gare ka, ma'ana wanda zai yi sauƙin samuwa a gurinka, sai kai ƙoƙari ka haɗa domin ka amfana da shi in Allah ya so ya yarda. Kuma wannan magani ingantacce ne, an gwada an ga aikinsa a zahirance. Magani na farko shine ake haɗa wasu itace guda uku. Itacen nan kuwa shine, na farko akwai wani icce da ake kira da suna samsami. Samsami shine sunan iccen. Kusan wannan icce sananne ne a duniyar Hausawa. Kusan za ka ji masu magunguna irin 'yan magori, masu saida irin itace na magungunan gargajiya, suna kiransa da suna samsami ɗan sarkin magunguna, wasu kuma su ce masa samsami sarkin magunguna. Yana da matuƙar amfanunnuka da yawa, amma tunda a ɓangaren maza za mu yi amfani, za mu yi bayani a kansa, to iya haka kawai za mu tsaya, amma gaba za mu iya ɗorawa mu faɗi wani abun wanda yake yi daban bayan wannan. Sannan sai abu na biyu, shi wannan samsami ɗin saiwarsa ake buƙata a cikin wannan haɗi. Abu na biyu shine saiwar sabara. Sabara sananniyar itaciya ce wacce take bata fiye yin icce ba, ita kuma ta fi ciyawa girma, wacce ta yi shuhura a duniyar Hausa. Wasu suna kiranta da suna 'yar sagagi, wasu kuma suna kiranta da suna sabara, wasu kuma su ce barbarta. Dukkaninsu sunanta ne ita wannan tsiro wanda Hausawa suke faɗa mata. To sai a je sai a haƙo saiwarta ita ma, ka ga an samu saiwa biyu kenan. To daga nan sai a nemo wata ciyawa. Wannan ciyawa Ana kiranta da suna inna ƙuru, wasu kuma su ce mata ƙuru-ƙuru. Ciyawa ce wacce take mai sauƙin samu ita ma, musamman a ɓangaren masu magunguna na gargajiya. Ana ce mata inna ƙuru, ana ce mata ƙuru-ƙuru. Wannan ciyawa tana da ita ma matuƙar amfanunnuka da take da shi a lafiyar ɗan adam. Amma ita ma tunda nan ɓangaren muka ɗauka, to sai mu haɗa mu yi bayani a kanta a iya nan ɓangaren kaɗai. Sabida haka in aka haɗa waɗannan abubuwa guda uku, na farko shine saiwar sabara, na biyu shine saiwar samsami, na uku kuma shine wato wannan ciyawa da ake kira da suna ƙuru-ƙuru ko kuma inna ƙuru. Sai a haɗa su su ukun gabaki ɗaya, sai a daka a yi garinsu, sai mutum ya riƙa sha da nono marar tsami ko kuma madarar shanu, ko kuma ka samu zumarka mai kyau sai a zuba ciki a kwaɓa a cakuɗa, kullum ka ɗiba ka riƙa lasa. Kamar cokali 3 za ka lasa da safe, ka wato lashi cokali 3 da daddare. In Allah ya so ya yarda, ana samun ƙarfin kuzari na ɓangaren namiji, ba iya kuzari kaɗai ba, har maganin wato ƙanƙancewar gaba. Amma a kula sosai, ba ƙara girma ba, maganin ƙanƙancewa tana yi in Allah ya so ya yarda. Sannan kuma bayan haka ina son ɗan yi faɗakarwa wa mutane, sabida ana samun yawan tambayoyi game da sunayen ciyawa. Wani idan ya ji an faɗi ciyawa, in bai santa ba, sai ya riƙa faɗan ko kuma ya riƙa tunanin ai babu ita. Ba haka abin yake ba. Ita ciyawa, ko kuma in ce shi ilimi na komai ma, kogi ne. Wataƙil ta yiwu ka zo ka faɗa min wata ciyawa, duk da sana'ata ce magunguna, ya zama ban taɓa ma jin sunanta ba, ko kuma na santa amma ban santa da irin wannan sunan ba. Kaga in ka tambaye ni zan ce ban santa ba. Don haka kai ma in magani kake bayarwa, ta iya yiwuwa akwai ciyawa ko iccen da baka taɓa jin sunansa ba, ko kuma in ma ka ji sunan, kai a garinku ko a unguwarku ba irin wannan sunan ake faɗa masa ba. Kaga ba zai yiwu kai hukuncin cewa babu shi ba, bare wanda shi kuma ba magani yake bayarwa ba, ba ɓangarensa ba ne ba, ba harkarsa ba. Idan baka sani ba, sai ka tambaya a wajen masu magunguna irin na garinku ko unguwarku. Idan aka faɗa ma cewa ciyawa kaza ko icce kaza ana haɗa magani kaza da shi, kuma sai ya zamana kai baka san wannan abun ba, to kar ka ce an faɗi wani abu da baka taɓa ji ba, ƙila ma babu shi. A je ka ka tambayi masu magani. Masu magani kuma waɗanda suke da ilimin maganin, waɗanda suka daɗe a cikin sabgar, ba wanda yau na ji an faɗa a YouTube, jiya na ji an faɗa a Facebook, shekaran jiya na ji an faɗa a Twitter, daga sannan na haɗe ni ma na zama mai magani ba, ba irin wannan ba. Mai magani, ainihin mai magani. In Allah ya so ya yarda, za a samu biyan buƙatu a cikin irin wannan da yardar Allah. Sannan sai magani na biyu. Magani na biyu shine akwai wata itaciya guda uku su ma waɗanda ake haɗawa. Akwai wani icce da ake kira da suna gauɗe. Za a samu sassaƙe ko saiwar wannan icce wanda ake kira da suna gauɗe. Sannan kuma sai a zo a nemo wani icce mai suna gizaki. Daga nan sai a nemo wata itaciya wacce ake kira da suna dafara. In aka samu dafara, ita dafara za a iya amfani da saiwarta, za a iya amfani da sassaƙenta ko iccenta, dukkaninsu suna aiki la ba'asa. Sannan gauɗe In aka samu saiwarsa ta fi amfani, amma in ba a samu ba za a iya amfani da sassaƙensa. Shi kuma gizaki dama mafi yawa da saiwarsa aka fi amfani, don haka in ka je nema wajen masu magani kana cewa gizaki, saiwarsa za su ɗebo maka. Sai a samo waɗannan abubuwa, sai a haɗa su waje ɗaya, a wanke idan da ƙasa a jiki, sannan sai a ɗora a tukunya a tafasa, a sa ‘yar jar kanwa ‘yar kaɗan. Jar kanwan nan sinadari, ba wai yacce za ta kama ta yi rau a baki ba, ‘yar kaɗan ake sakawa. In aka saka sai a tafasa ya dahu sosai sosai, ba wai ƙaramar dahuwa ba, ya tafasa yanda ya kamata. Daga nan sai a sauke a tace. Idan aka tace sai a riƙa tsiyayar ruwan, mutum yana sha kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da daddare. Wannan magani bayan ƙara ƙarfi yana magance matsalar saurin inzali da mutane suke ta kuka a kanta cewar ana fama da matsalar sur'atul inzal. Wannan matsala ta yi yawa a cikin mutane. In Allah ya so ya yarda, wannan magani zai iya kawar da wannan cikin sauƙi da yardar Allah a cikin abin da bai fice sati 2 ba. In aka yi ana shan maganin nan, za a rabu da wannan matsala salin alin da yardar Allah. Sabida haka sai a gwada. Wa'innan abubuwa duk da na faɗa abubuwa ne masu sauƙin samu. In ka so za ka iya zuwa a garinku ko a unguwarku ka haɗa da kanka domin taimakon kanka da kanka. Na yi alƙawarin abubuwa guda uku, amma sabida yanayin lokacin ya ƙure, don haka iya biyun nan da na faɗa, Allah ya sanya albarka a cikinsu, Allah kuma ya sa a amfana. Sannan kuma in amfana, muna neman addu'a ta fatan alkhairi a gare ku. Da haka muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.